Wannan juma'an da juma'a da ta gabata da ƙarin kwana 3, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana zai samu gafaran zunubi na kwana 10. Kaga da sati zuwa sati kwana 7, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ƙarin kwana 3. Muna roƙon Allah ta'ala ya samu a cikin ire-iren waɗannan bayi. Daga cikin magabata ana kiran shi Kulthum bin Saif, yake cewa wa ma ba'da al-mauti min musta'tabin wala ba'da ad-dunya min darin illa al-janna aw an-nar. Yace bayan an mutu babu wani kuma uzuri da za a baka dama ka kare kanka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Iyakacin abin da Allah zai yi maka shine barinka da ya yi a rayuwa, ka rayu har zuwa lokacin da ajalinka zai ƙare aka ɗauki rayuwarka. In an je lahira babu uzuri. Ma'ana babu uzuri shine ba za ka ce ya Allah dalili kaza ne ya sanya ban yi ba, ba zai karɓi wannan dalilin. Ko matsala kaza ce ta gitta min ya sanya na aikata kaza, wannan dalilin ba zai karɓi ba. Sana sai ya ce wala ba'da dunya min darin illa aljanna aw an-nar. Idan kuma duniya ta ƙare to babu sauran wani gida kuma sai dai ko aljanna ko kuma wuta. Idan har aka laliba ba a samu mutum a aljanna ba, to ba inda yake in ba wuta ba. Waɗannan gidaje guda biyu kawai Allah ya ajiya, su ne kaɗai gidajen da Allah ta'ala ya tanada don bayansa su koma in sun gama rayuwarsu ta duniya. Satin da ya wuce, kamar yadda na faɗa, mun ɗan yi magana a gurguje akan aljanna. To sai na ga yana da kyau mu ɗauko ‘'yar uwarta mu haɗa, ya zama na ɗan taɓo magana kuma akan wuta, don fa'ida ta kasance ta zama gamammiya. La'alla in Allah ya taimake mu ya so mu da rahama, sai kasance mun shiga cikin waɗanda muka ɗauki wa'azin don mu samu tsira a nan rayuwarmu ta duniya ko mu samu tsira a rayuwarmu ta alkiyama. Allah ta'ala ka datar da mu. Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani ya faɗi magana akan wuta wurare da dama, cewa fa a ji tsoron wutan nan, a ji tsoron wutan nan. Ɗaya daga ciki akwai inda Allah ke cewa fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara. Fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Allah ya ce ku ji tsoron wuta. Ita wannan wutan an yi tattalinta ne don kafirai, in ji Allah ta'ala. Kuma abin da ake kunna wutan ake rura ta take ƙara ci shine mutane da duwatsu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Sam'an bin Nawas ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi yana khutuba akan mimbari, sai yake cewa anzartukumun nar, anzartukumun nar, ina muku gargaɗin wuta, ina muku gargaɗi game da wuta. Idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai mana gargaɗi da wuta, ai ya kamata mu ɗauki wuta abin tsoro. Banda nan, ita wannan wuta da Allah ya tanada a lahira, Allah ce babu wanda baya tsoronta. Mun gane ko? Allah ya ce ba wanda baya tsoronta, ko babu wanda ba zai dage ga Allah ya nesanta shi daga wannan wutan ba. Idan ka ɗauko halittu dai, za ga babu mai kima da matsayi da daraja kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, dhalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikmah wala taj'al ma'a Allah ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura.
Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, zalika mimma auha ilayka rabbuka. Wannan alqur'ani yana ɗaya daga cikin abin da Ubangijinka ya maka wahayi zuwa gare shi min alhikma, na hikima. Da haka wala taj'al ma'allahi ilahan akhara, kakka haɗa Allah tare da wani abin bautan. Sai Allah ya ce fatulqa fi jahannama, sai a jefa ka a jahannama. Wa ake tsoratarwa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan an tsoratar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kaffa a jefa shi a jahannama, to ai nahnu min babi aula, mu ne muka fi dacewa a ce tsoratar wannan yana kanmu. Sa'an nan in muka koma ɗaya ɓangaren, akwai mala'ikun Allah. Mala'iku ne waɗanda halittu ne wanda Allah ta'ala ya yabe su, ba sa saba mishi. Yana da suna tazkiya daga Allah ta'ala, su in ba abin da Allah ya ce su yi ba ba sa yi. Amma su ma duk da haka Allah ya ce wa may yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam kadhalika najzi adh-dhalimin. Allah ya ce wa may yaqul minhum, duk cikin mala'ikun nan, tun daga mala'ika Jibril alaihi salam har zuwa ƙarshen mala'iku, wanda ya ce inni ilahun min dunihi, ni ma abun bauta ne ba Allah ba. Allah ce fadhalika najzihi jahannam, wannan za mu yi mishi sakayya da jahannama. Kuna ji da kyau? Allah ya tsoratar da mala'iku kansu game da wata ta jahannama. Shi ya sanya Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ba da labari bayin Allah na ƙwarai, bayin Allah masu hankali, su kullum roƙo suke Allah ya kare su daga wannan wuta ta jahannama. Duk bawan da yake da hankali, Allah ya ce a ɗabi'arsa inda yana da hankali, ba wawa ba ne, ba mahaukaci ba, to ko da yaushe yana roƙon Allah ya kare shi daga azabarsa. Allah yana cewa inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Allah ya ce game da juyawan dare da yini, sassaɓawan dare da yini, Allah ya ce akwai aya li ulil albab, halittar sama da ƙasa, sannan da saɓawan dare da yini. Allah ya ce akwai ayoyi ga masu hankali. Masu hankalin sai Allah ya ce alladhina yadhkuruna Allah qiyama wa qu'uda wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak faqina azaban nar. Allah ya ce ga siffan suna alladhina yadhkuruna Allah qiyama wa qu'udan, su ne waɗanda suke tunawa da Allah, suke ambatan Allah a tsaye da zaune, wa ala junubihim, suna kwance ma haka, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna tunani game da yanayin inda Allah ya halicci sama da ƙasa. Rabbana ma khalaqta hadha batila. Sakamakon da za su samu bayan dogon tunanin da suka yi shine za su tabbatar da Allah bai halicci sama dan wasa ba, bai halicci ƙasa dan wasa ba. Ma khalaqta hadha batil subhanaka, sai suka ce faqina azaban nar, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Muna ji da kyau? Allah ta'ala ya ce to haka masu hankali suke, suna ƙoƙarin su roƙi Allah ya tsare su daga azabar wuta. Mu ma Allah muna roƙonka ka kare mu daga azabar wuta. Yana ɗaya daga cikin dalilai da ke ƙara nuna cewa fa bayin Allah duk yanda suka kai matsayi suna tsoron wannan wuta shine hadisu shafa'atul kubra. Hadisu shafa'atul kubra Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad ne, shi dogon hadisi ne wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari idan alkiyama ta tsayu, aka fito daga cikin kaburbura, aka je aka taru a wurin taruwa a mahshar, to kowa wahala za ta yi wahala, tsanani zai yi tsanani, sai jama'a gaba ɗaya sai su rankaya su tafi wajen Annabi Adam alaihi salam, sai su ce mishi mun zo ne ka je ka tambaya mana, ka nema mana alfarma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala a zo a yanke hisabi, kowa ya san matsayinsa don wahala ta kai wahala. Sai Annabi Adam alaihi salam sai ya ce ai Allah ya umarce ni, ni kuma na taɓa saba mishi a cikin umarnin da ya min.
Ai duk wanda zai baka labari da cewa Annabi Adam ya taɓa saɓa wa Allah, bai wuce ayar da Allah ta'ala yake gaya mana cewa Annabi Adam ya saɓa wa Allah ɗin ba ko? Fa'asa Adamu rabbahu fagawa. Tabbas ya saba umarnin da aka bashi. Wani umarni ne? Shine kada ya je kusa da wannan itaciyar. Shi kuma ya je har ya ci. Guda nawa ya yi? Guda ɗaya. Ko? Ya saba umarni ɗaya da aka yi mishi. Sai ya ce Allah ya umarce ni na saba mishi, fa akhafu an yatrahani fin nari. Da haka ina jin tsoron kada Allah ya jefa ni a wuta. Allah sa muna gane karatu. Don Allah ka tambayi kanka, in tambayi kaina, ni kuma so nawa na taɓa saba wa Allah, sa'annan na ji tsoron kada Allah ya jefa ni a wuta? Ko ina ta saɓan Allah ma ba ma na tsoron cewa Allah kada ya jefa ni a wuta, ba na tunanin wannan. Abinda Annabi Adam alaihi salam ya ce kenan. Daga nan aka tashi aka tafi wajen Annabi Nuhu alaihi salam, shi ma abin da ya ce, inni akhafu an yatrahani fin nar, ina jin tsoron kada fa Allah ya jefa ni a wuta. Aka tafi wajen Annabi Ibrahim, shi ma abin da ya faɗa kenan. Aka tafi wajen Annabi Musa, shi ma abin da ya faɗa kenan. Aka tafi wajen Annabi Isa alaihi salam. Duka waɗannan annabawan abin da suke cewa muna jin tsoro kada Allah ya jefa mu a cikin wuta. Don Allah ‘yan uwa, yaya tsoronmu da wuta take in mun kwatanta da tsoron waɗancan bayan Allah da muka faɗa? Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba, sai yake ce musu a cikin huduban nan, tadhakkarul azimatain, ku dinga tunawa da manyan nan guda biyu. Ko da yaushe ku dinga yawan tunawa da waɗannan manya-manyan guda biyu. Su wane ne? Shine sai ya ce aljannatu wan nar, wuta da aljanna. Ko da yaushe in ka tuna da aljanna, to kuma ka samu lokaci ka tuna da wuta. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inda kun san ni abin da na sani, da kun hango abin da na hango a lokacin da aka Isra'i da Mi'raji da shi. Ya ce to da yanzu dai rayuwa ta lalace muku, sai ku tashi ku bar gidajen ku koma kan titi, kuna ɗiban ƙasa kuna zubawa a jikinku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tashin hankalin da ke gabanku. Yace amma tunda ba ku san wannan ba, shi sanya ma sai ku ta dariya yadda kuka ga dama. Allah ka datar da mu. Daga cikin ababen da ke tseratar da mutane daga wuta akwai neman tsarin Allah ya tsare ka daga wuta. An gane ko? Daga cikin abin da ke sanya mutum ya samu kuɓuta da tsira daga wuta shine ya roƙi Allah ya tsare shi, ya kare shi daga wannan wutan. Mun karanta wancan hadisi da suke faɗa, faqina azaban nar, a aya kai ko faqina azaban nar, ka tsare mu daga azabar wuta. Sa'annan ga hadisin Mu'adh bin Jabal, da shi da yaron nan da ya taɓa bin sallah ya fita daga sallah saboda Mu'adh ya tsawaita sallah. Kissa ce ma'arufa. A lokacin da aka kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙara cewa yaron nan ya yi aikin munafukai saboda ana sallah ya jara jikin shi, ya je ya cika sallah ya tafiye shi. Shi ma sai ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya faɗi dalilin shi, ya ce Mu'adh yana tsawaita mana sallah, shi yasa ni ko ba zan iya ba na koma na tawa. Sai ya ce amma kaga wannan dogon karatun da kake yi da wannan dogon da karatun da Mu'azu yake yi, ya ce ni ba iya shi na yi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, to kai me kake a sallah? Sai ce ni in na tsaya a sallah na karanta Fatiha sai in nemi Allah ya bani aljanna ya tsare ni daga wuta. Sai Annabi ya ce ana wa Mu'azu haula huma na tadandanu. Ai kaga da ni da Mu'azu dogon karatun da kace muna ta yi akan wannan muke yi, roƙon Allah muke ya ba mu aljanna, muna neman Allah ya tsare mu daga wuta. Yace ba mu wuce wannan ba. Mun gane ko? Ba mu wuce wannan ba. Da haka ɗan uwa mu yawaita roƙon Allah ya kare mu daga azabar wutan nan. Hanya ta ɗaya kenan daga cikin hanyoyi da ake samun kuɓuta daga wannan azaba ta wuta.
Hanya ta biyu shine tsoron wutan ya sa ka kai kuka. Ka tsaya kai tunanin wuta, ka fashe da kuka, ka dinga tunanin makomarka, in baka samu aljanna ba wuta zaka wuce. Wannan hawayen da ya fito ta dalilinka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albarkacin wannan hawayen wuta ba za ta taɓa ka ba. Amma sau nawa ka taɓa yin kuka saboda tsoron wuta? Da haka kuka yana ɗaya daga cikin ababen da ke tseratar da mutane daga wuta. Lafazin hadis shine Annabi sallallahu alaihi wasallam la yalijun nara rajulun baka min khashyati llahi hatta ya'uda al-labanu fi dar'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai shiga wuta ba. Wane ne wanda ya yi kuka don tsoron Allah? Ya ce sai ranar da kaga an tatsi nono a hantsa kuma an ƙara mai da shi ya koma cikin hantsa shi. Zai yiwu? Eh? Ba zai yiwu ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bamu wannan, ya ce yana ɗaya daga cikin abin da ke nesantar da mutum ko ya kare shi daga wuta shine ya yi kuka domin tsoron wutan, tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ciki misali na cewa bayin Allah in suna roƙon Allah ta'ala ya tsare su daga wuta to za su samu kariya daga wuta, shine hadithin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan gari ya waye Allah yakan sako da wasu mala'iku na daban, su aikin su yaltamisuna hilaqat dhikri. Yace duk inda aka yi wata da'ira, duk inda aka dan taro ana ambatan Allah, to su kuma abin da suke nema kenan. Da sun shigo duniya sai su warwatsu, su rarrabu, wasu su yi gabas, wasu yamma, wasu ko ina, kowa ya kama hanyar shi. Wanda ya fara cin karo da inda ya ga mutane sun taru suna ambatan Allah, sai ya kira 'yan uwansu, sai su ce halummu ila hajatikum, abinda kuka zo duniya nema ku zo gashi nan mun ga wasu na yi. To a lokacin da suka gansu, bayan sun gama sun tashi, mala'ikun nan za su koma wurin Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya tambaye su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah ya fi su ma sanin halin da waɗancan bayan suke ciki. Tambayar da zai musu sai ya ce mimma yatta'izun, daga me suke neman tsari, me suke neman in kare su? Sai su ce suna neman tsari daga wuta. Sai Allah ta'ala ya ce shin sun ga wutan ne? Sai waɗannan mala'iku su ce ba su ganta ba. Sai Allah ya ƙara tambayar su, inda a ce sun ga wuta me kuke tsammani? Sai mala'iku su ce ai da a ce sun ga wutan nan za su fi tsananin tsoronta, kuma za su fi nacewa wurin roƙonka ka tsare su daga gare ta. Sai Allah ta'ala ya ce to ku zama shaida na gafarta musu kariyar da suke nema daga wutan nan, ta ku shaida, Allah ya ce na kare su. Allah ka tsare mu daga wuta. ‘Yan uwa, wuta tana da girma, wuta tana da faɗi. Duk tunaninka wuta ta fi wannan tunanin. Wata rana Aisha radiyallahu anha ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma qadarullah haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matwiyatin bi yaminihi. Bas san Allah ba ne, ba su ba Allah haƙiƙanin ƙima da girman shi ba ne. Alhali ƙasa gaba ɗayanta Allah zai damƙe ta da hannun shi, sama gaba ɗaya Allah zai naɗe ta da hannun shi. Sai Aisha radiyallahu anha ta ce to ya Rasulallah, idan Allah ya naɗa sama ya naɗa ƙasa, a ina za a bar mutane? Tunda ba da mutanen za a naɗe ba. An naɗa ƙasa, an naɗa sama. Ta ce a ina za a bar mutane? Ya ce Allah zai bar su ne akan siraɗi. Shi kuma siraɗin a ina yake? Annabi ya ce ala matni jahannama, akan doron jahannama aka gitta shi. Kuma an ce siraɗin siririyar hanya ce, amma dukkan halittun mutane gaba ɗaya da aljanu za su zauna a kan shi lokacin da Allah zai naɗa ƙasa da sama gaba ɗaya. Ya nuna maka mene?
Wuta tana da girma. Duk da girman nan nata, Allah ya ce kuma na rantse sai na cika ta. Akwai hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wuta da aljanna sun ɗanyi gardama. Wuta tana cewa na fiki, aljanna tana cewa na fiki. Sai wuta ta ce aljanna, ke da me kika fi ni? Sai aljanna ta ce ai a cikina ne talakawa suke da masu rauni. Sai ta aljanna ce wuta, ke kuma da me kika fi ni? Sai ta ce ai a cikina ne masu girman kai suke da masu zalunci. Sai Allah ta'ala sai ya raba musu gaddama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ke wuta, azaba ta ce na halicce ki, zan azabtar da wanda na so daga cikin bayina. Ke kuma aljanna, rahama ta ce na halicce ki in yi rahama ga waɗanda na so daga cikin bayina. Sai ya ce wa alayya mil'ukuma, kuma na ɗora wa kaina duk sai na cika ku. Kadanta yadda aka lissafa girman wutan nan, amma Allah ta'ala ce sai ya cika wutan nan. Ya kamata ka ji tsoron kada a ce da kai ne za a cika wutan nan. Ya kamata in ji tsoro kada a ce da ni ne za a cika wannan wutan. Wuta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baka ce, tana da duhu, duhun nata ya fi duhun dare. Duhunta Annabi ya ce ya fi duhun dare. Kai dai a rayuwarka baka taba ganin baka wuta ba, sai dai ga bakin hayaki. In wuta ta yi wuta ta yi wuta, za ta fitar da bakin hayaki, ko ba haka ba? Amma ita kanta a dai nan duniya ba ta zama baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana mala'ika Jibril ya zo mun. Da ya zo sai na ga yanayin shi bayan da na saba ganin shi ba. Sai na tambaye shi ya aka yi, sai yake ban labari game da wuta. Ya ce an kunna wuta, wuta Allah ya sa an kunna ta sai da aka shekara 1000 ana hura ta. Shekara 1000 aka ana hura ta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a cikin wannan shekara gudan sai da aka ga ta zama fara, farar wuta, kamar farin wannan fentin. Wuta ce, amma Annabi ya sai da ta koma fara. Allah ya ce ba ta yi min ba. Thumma uqida alfa amin hatta hamarrat. Annabi ya ce sai mala'ika Jibril ya ce sai aka ƙara hura ta shekara wata 1000, sai da ta tashi daga fara ta koma ja. Allah ya ce ba ta yi mishi ba. Thumma uqida alfa amin hatta swaddat. Aka sake hura ta shekara 1000 kuma sai da ta koma baka kirin. Allah ce ta kubata haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka wutar lahira take, baka kirin take. Wannan bakin kirin nan nata bai hana Allah ya ga waɗanda ya jefa a ciki, bai hana mala'ikun wuta su hango 'yan wuta a cikinsu. Allah ka tsare mu daga wuta. 'Yan wutan nan tana da zafi. Saboda zafin wutan nan sai da ita kanta wutar ta kai kuka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Zafinta ya yi zafi da yawa da kanta ta kai kuka wurin Allah ta'ala. Wutan nan take cewa ya Allah, sashi na fa ya koma yana cin sashi na. Wutar tana cin kanta, babu abin da za ta ci a wannan lokacin, ta koma tana cin kanta, tana roƙon Allah ya sassauta ta. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya mata izini, to za ta dinga yin numfashi sau biyu a shekara. Za ta yi numfashi a lokacin sanyi, za ta yi numfashi a lokacin zafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan tsananin zafi da za ku ji a lokacin bazara yana ɗaya daga cikin numfashin jahannama in ta yi. Wannan tsananin sanyin da kuke ji zamharir ɗin nan, tsananin sanyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin numfashin da wuta take a lokacin sanyi. Allah ka kare mu daga wuta. In yana daga cikin abin da zai tsaure mutum hankali ya tsoratar da shi da al'amarin wuta shine a cikin wutan ba duka ne zafi ba, akwai inda kuma azaba sanyi ce. Akwai inda za a yi wa mutum azaba da zafin, akwai kuma matakin da mutum in zai kai za a yi mishi azaba ne da sanyi. Yan wa sanyi ma bala'i ne. Allah ya ce duk ya tattale shi a cikin wuta, Akan yi azaba wa 'yan wuta da sanyin nan. Yanda ka san a ɗauki mutum a sa shi a cikin freezer, da Allah ni'ima aka sa shi ko azaba? Ai azaba ce. To wannan na duniya ne kawai, a lahira abin ya wuce wannan. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin irin abubuwan da ya tanada wa 'yan wuta a cikin wuta. Daga ciki akwai tufafi. 'Yan wuta za su sa kaya, amma kayan da za su sanya Allah ya ce ba auduga da auduga aka yi shi ba, ba da cotton ne aka yi shi ba, shine auduga ba, ba da kirtani aka yi shi ba, wool kenan, ba da silk aka yi shi ba, alharir kenan, duk ba da wannan bane. Allah ya ce sarabiluhum min qatran, wandan da za su sanya a cikin wuta Allah ta'ala ya ce min qatran shine nuhas, narkakken ƙarfe, irin farin karfen nan a narka shi, to da shi za a yi musu wando. Yan uwa ba ƙarfe ba, itace wannan aka ce yayi zafi aka sa maka shi a jikinka ya zaka ji? Ina kuma za a ce ƙarfe wannan shine ya zama wandon mutum. Allah ce to shine tufafin da ɗan wuta zai sanya. Ɗan wuta zai buƙaci abinci, ɗan wuta zai buƙaci abin sha. Allah ce laysa lahum ta'amun illa min dari', a wani wurin illa min gislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Ba abin da za su ci a cikin wutan nan na abinci sai gislin, wata ƙaya ce. Wasu na cewa gislin shine ruwan datti da gwalan 'yan wuta, ruwan ciwo, ruwan farjin mazinata, ruwan menene, waɗannan ababen wasu fasara shi gislin. Sannan daga cikin nau'in abincinsu Allah ce wa ta'aman za ghussatin, da wani abinci za ghussa. Imam Mujahid yake cewa za ghussa bi ma'ana ashauk, ƙaya ce wacce za ta makale wa mutum a makogaro. Don Allah ka tuna ran da ka taɓa cin kifi ko wani abu ƙaya ta makale maka, ya kaji? Ƴar ƙaya dai wannan ta kifi, in ka taɓa tunawa don Allah ya kaji a wannan lokaci. Imam Mujahid ya ce za gussa ɗin nan shine wannan ƙayar da za ta makare musu a ogaro, ita ba za ta wuce ba ko ba za ta fito ba. Sai ɗan wuta da ya ci wannan abin nan ɗin za gussa ɗin nan, sai ya tuna a duniya daga cikin dabarbarin da ake yi idan ka ci abu ya makale maka a makogaro, ka samu wani abu mai ruwa-ruwa ka ɗan tura. In ka samu wani abu mai ruwa-ruwa ka sha, to in Allah da zai wuce. Sai su roƙa su ce a ba su ruwa za su sha, sai a kawo musu tafasasshen ruwa. Allah ya ce kalmuhul, yanda ka san dalma, wani irin azaba da Allah ya sa a cikin ruwan. Idan ruwan zafi namu na nan duniya aka tafasa shi, kana zuwa kusa da shi zaka ji hucin shi, tun daga nesa ma za ga yana turare. Amma Allah ce wancan ruwan kalmuhul, kamar a narka dalma ce. In ka taɓa narka dalma ko kaga dalman an narka ta, yanda ka san ruwan sanyi haka za ka ganta, babu turare, ba ta wani huci, sai ka je kusa da ita ko ka taɓa ta za ka san cewa zafi ne a ciki. Allah ce yashwil wujuha, zafin shi kadai yakan narkar da fuska gaba ɗayanta, fata da naman da ke fuska Allah ta'ala ce zai narke saboda zafin wannan. Daka a wannan lokacin sai su ga ba su da makawa, ba su da wata mafita, sai su sha wannan ruwan dan wannan ƙaya ta wuce musu. Haka za su sha, a wurin shan nan fuskar za ta narke, kuma sannan in ruwan ya shiga cikin cikin su sai ya tsitsinka musu hanji, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abincin da Allah ya tanada wa 'yan wuta. Allah ka tsare mu. 'Yan wuta za su buƙaci lokacin sun gaji za su kwanta, kamar yadda kake a duniya kake buƙatan kwanciya. In ka tashi kwanciya kakan nemi abin shimfiɗa, in ma gari ɗan sanyi-sanyi kakan ɗan nemi bargo da za ka rufe jikinka. Allah ya ce lahum min jahannama mihad wa min fawqihim gawash. 'Yan wuta suna da mihad.
A cikin jahannama, a samansu kuma suna da gawash. Ikrama, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi ɗan Abbas, yake ce almihad alfirash. Abinda ake nufi da mihad shine shimfiɗar zanin, tabarman, katifar, gadon da za a kwanta. Allah ya ce na wuta ne. Algawash allahif, shi kuma gawash shine mayafi ko ka ce bargo. Allah ce to abin da za a yi wa ɗan wuta kenan, sai ya kwanta akan wuta kuma a yi mishi bargo na wuta sai ya lulluɓa da shi. Da Allah akwai hutu a cikin nan? Babu maganan hutu a nan, ba maganan hutu. ‘Yan wuta a lokacin da suka kasance a cikin wuta za su ga abin kaman ba gaske ba ne, za su ga kaman abin ba gaske ba ne. Sai su nemi ma'aikatan wutan cewa su roƙi Allah ya ɗan sassauta musu ko da wata rana ɗaya ne na azaba. Sai masu tsaron wutar ce da su, ku ba ku da baki? Ku ba za ku roƙa ba? Ku roƙa mana da kanku. Sai su ɗaga hannu sai su roƙi Allah. Allah ce addu'an da suke a wannan wurin ba mai jinta, ba ruwan Allah da addu'arsu. Allah baya ji. Sai su ga ato tunda waɗannan ƙananan ma'aikata sun ƙi kulawa da su, ai akwai babban mai aiki shine Maliku. Sunan shi kenan in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da aka Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce an shiga da ni wata an na leƙa na kewaya. Ya ce da naje sai na ga mala'ikan da ke kula da wuta shi ya ma fara min sallama. Ce me sunan ka? Ce sunana Maliku. Ya ce ban taɓa ganin halitta mai muni irin shi ba. Halitta dai mai muni irin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai taɓa gani ba. Shine shugaba na 'yan wutan. Sai 'yan wuta su ce wa mala'ikan wuta ya ɗan roƙa musu mana, a ɗan samu sassauci. Sai wannan mala'ikan mai kula da wuta, wa nadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. 'Yan wuta za su tambaye, za su roƙi Maliku liyaqdi alaina rabbuk, ubangijinka yanke kawai hukunci akan mu mutu gaba ɗaya mu huta. Sai Maliku ya ce da su innakum makithun, ba mutuwa ko ba za ku fita ba, kuna nan a ciki. Da haka wannan ba ya kubce musu. Sai su tuno tunda dai ba za su fita ba ko ba za su mutu ba, to ai suna da 'yan uwa da abokanan da aka yi zaman lafiya da su a duniya, su kuma suna cikin aljanna. To sai su roƙe su cewa an afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullahu, ku dan san mana daga cikin ruwan da Allah ya baku a aljanna ko daga cikin abubuwan ci na aljanna, ko kaɗan ne ku san mana. Su kuma sai su inna Allah harramahuma alal kafirin, sai ai Allah ya haramta abincin aljanna ga duk ɗan wuta. Da haka wannan buƙatar ma ta kubce. Buƙata ta ƙarshe sai su ga to babu wani mafita dai sai dai su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala su ɗan ba da haƙuri. Sai sai rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhalin. Ya Allah, tun farko daman ka riga ka kaddara mana mu ƴan wuta ne. Wannan hukuncin da ka kaddara mana shine ya riga ya rinjaye mu, shine ya rinjaye mu. Wa kunna qauman dhalin. Sai rabbana akhrijna akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Sai ya Allah, ka fitar da mu daga wannan wutar. Ya Allah, mun rantse maka da girmanka. Ya Allah, mun rantse maka da ikonka da matsayinka. In mun sake komawa wannan halinmu da baya, to ka ce muna azzalumi, duk abin da kai mana mun saya. Ai suna ganin tunda dai sun yi doguwar shimfiɗa, sun ba da haƙuri, ƙila abin zai ɗan yi tasiri. Qala khsa'u fiha wala tukallimun. Sai Allah ta'ala ya ce ta ku shiru, kawai wanda ya sake magana. Shikenan amal ɗinsu ya yanke. Tunanin wai za su samu wani sassauci ko za a yi musu wani rangwame daga nan ya yanke, tunda Allah ce kan wanda ya ƙara magana. Yan sai dai haƙuri Da ci gaba da zama da halin da aka tsinci kai. Allah ka tsare mu. Ɗaya daga cikin tabi'ai, duk da wasu na jefa cikin atba'u tabi'in, shine Farazdaq. Akwai lokacin da matar shi Nawar ta rasu, sai aka je janaza makabarta. Bayan an binne ta, a cikin waɗanda suka je janazan akwai Alhassan bin Ali. Sai bayan an gama binnewa sai wasu baitoci yake cewa: akhafu wara alqabari in lam yu'afini, ashaddu min alqabari ittihaban wa adyaqa, idza ja'ani yawm alqiyamati qa'idun anifun wa suwaqun yasuqu alfarazdaqa, laqad khaba min awladi adama man masha ila an-nari maglul alqiladati arzaqa. Yace akhafu wara alqabari, ina jin tsoron bayan abin da zai biyo kabari. Yace ina jin tsoro in lam yu'afini, in dai ba Allah ya bani kuɓuta ba, in ba Allah ya tsare ni ba, ashuddu min alqabari tihaban wa adyaqa. Yace ban taba ganin abu wanda ya fita da hankali kaman kabari ba, ban taba ganin abu wanda ya kai kabari kunci ba. Ka duba da kowa yana zuwa makabari, kaga yadda ake yin kabari. Bayan an yi shi ma in yi faɗi ma wasu zaka ce ai kuka yi shi ya faɗi. Ƴan uwanka suna ce maka wai yayi faɗi, ai da ba an yi shi ya faɗi ba. Yace abin yana tada mishi hankali. Idza ja'ani yawm al-qiyamati qa'idun anifun wa suwaqun yasuqu al-farazdaqa. Yace idan ya zo min a ranar alqiyama wani mai jagora wanda ke tura ni da ƙarfi, wasa'iqun da kuma wanda zai zo bayana yana kaɗa ni, wata ƙa'idun yana jana ta gaba da ƙarfi, ga kuma wani a baya yana ingiza ni. Yace yasuqul farazdaqa, yana duk tsin ingiza ni farazdaqa. Yace laqad khaba min auladi adama man masha ila an-nari maglul al-qiladati azraqa. Hakika ya taɓe, yayi asara daga cikin 'ya'yan adam duk wanda yayi tafiya akan wuta, ana yana ɗaure da ƙafa, yana ɗaure da sarƙa ƙafafu da hannaye, idanunsa sun zama sun yi shuɗi. Ya ce wannan ya taɓe, ya yi asara. Yusaqu ilal jahim musarbala sarabilu qatranin libasan muharraqa. Ya ce ana kaɗa shi zuwa ga wutar jahannama, yana wanda ake sanya wa wando na qatran, narkakken farin ƙarfe. Ya ce kuma wannan tufafi ne wanda yake mai ƙona jiki. Idza sharibu fiha as-sadid ra'aytuhum yadhubuna min harri as-sadid tamazzuqa. Yace idan suka sha daga as-sadid, wannan ruwan ciwon da ke cikin wuta, ruwan ciwon 'yan wuta, ruwan gyambansu, idan suka sha daga cikinsa, yace ra'aytuhum, zan gansu, yadhubuna, suna narkewa, suna narkewa, min harri sadidi, daga zafin shi kanshi wannan sadid din, tamazzukan, suna yamutsewa, suna yamutsewa. Allah ka tsare mu. Allah ta'ala ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa daga cikin ku sai ya bi ta kan wuta. Bayan Allah sun tsorata daga wannan. Daga cikin bayan Allah da wannan aya ta tsorata su akwai Abdullahi bin Rawaha radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin abtalin mu'ta. Matar shi take cewa wata rana ya shigo gida yana kuka, ita ma ta sai na kasa daurewa, ne ma sai na taya shi kukan. Da ya ga kuka na yayi yawa sai ya tsaya, sai ya ce ke me yasa ke kuka ne? Ta ce kai na kana kuka shi yasa ne ma nake kuka, kukanka ne ni yasa ni kuka. Sai ce to ni ko abin da yasa ni kuka daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nake, ya karanta mana wannan aya wa in minkum illa wariduha, kowa daga cikin ku sai ya bi ta kan wuta lokacin da zai tsallaka siratin nan. Sai ya ce mishi, sai ya ce mata wannan na yi imani, na tabbatar na yadda haka yake. Ya ce to amma ni kuma ba a gaya min cewa in na bi ta kan wutan ni zan fita ba. An gane ko? Allah ta thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Ai Allah ya ce masu takawa zai tseratar da su, su za su wuce, amma zai bar azzalamai a gurfana akan gwiwowinsu a ciki.
Tsare mu daga wuta. Allah, kada ka sa wutar ka tana da rabo akan mu. Kamar yadda wani yake cewa: mathil wuqufaka yawmal hashr uryana musta'atifan qalaqal ahshari hayrana annaru tazfuru min ghaidin wa min hanaqin ala al-usati wa talqa rabba ghadbana wa qala al-jalil khuduhu ya malaikati muru bi 'abdi ila an-niran atshana ya rabbi la taj'al linarika fina al-yawma sultana. Ya Allah, kada ka sanya wutan nan tana da rabo a jikin mu ranar alkiyama. Allah ka kare mu daga wuta. Allah ka tsare mu daga dukkan aikin da zai kai mu zuwa ga wuta. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.